To Malam Jamilu, kamar yanzu da muke wannan maganar yanzu haka dai muna nan a wato filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano, inda ake magana akan cewa an kama wato wanda aka fi sani da suna wato Ɗan Bello, wanda kuma asalin sunan shi wato Bello Galadanci, wanda ake magana akan cewa ana tunanin jami'an tsaro sun kama shi daga saukar shi daga filin jirage da sauka na Malam Aminu Kano da ke nan Kano. To amma sai dai babban bayanin da ke faruwa a yanzu, musamman ma da muke a wannan guri a yanzu. Kamar yadda muke zantawa da wani ya tabbatar da cewa tabbas an kama shi wato Bello Galadancin, wanda ake ganin kamar jami'an da suka kama shi wato sun fito ne daga Abuja, ba wai jami'an da aka saba da su ba ne, musamman ma na jihar Kano ɗin. Ana dai ganin cewa wa'innan jami'ai da suka kama shi wato jami'ai ne wa'inda suka zo takanas ta Kano, ake tunanin sun taho daga Abuja, wanda wasu ke ganin cewa to dama kamar an sanar da su ko kuma suna da masaniyar saukar shi Ɗan Bello a wannan fili wato na tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano da ke nan Kano. To amma sai dai kamar yadda ake bayani akan cewa an kama shi, tabbata kamar yadda muke zantawa da wasu cewa wato an kama shi, musamman ma jami'an da suka kama shi, sai dai babu wani wanda zai iya tabbatar da asalin abin da ya sa wato aka kama shi Ɗan Bellon a wannan kamu da su jami'an suka yi mashi, ko kuma suka yi mashi wani bayani, ko kuma suka yi wani bayani ga wato mutane akan cewa ga dalilin da ya sa suka kama shi. To amma sai dai kuma a yanzu maganar da ke faruwa, akwai wa'inda suka tabbatar da cewa bayan jami'an sun kama shi, to ba a ɗan jima ba, lokaci kaɗan, wato sai jami'an kuma aka ga sun saki Ɗan Bello kamar yadda aka saba dai. Idan misali kamar ko zargi ko kuma wani laifi ake zargin mutum da shi, idan an kama shi wato za ta iya yiwuwa idan ba shi da laifi za a sake shi. To haka zalika dai yanzu ana ganin cewa jami'an da ake tunanin sun kama Ɗan Bello ɗin dai, to a yanzu dai sun sake shi kamar yadda ake raɗe-raɗin sun wuce da shi, to ba su wuce da shi ba. Sai dai yanzu abin da ake tunani, Malam Jamilu, musamman ma a yanzu shine to ba a san dalili ko abin da ya haɗa ko kuma wata nasabar da dalilin da ya sa aka kama shi Ɗan Bellon ba. Wato ana dai ta bayanai ne dai kala-kala iri daban-daban, musamman ma kamar yanzu da nake duba a shafukan sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ci gaba da magana akan cewa wato shi Ɗan Bello an kama shi. To amma kuma ana ta faɗi da ɗumi-ɗumi cewa an kama Ɗan Bello, wanda ake ganin cewa jami'ai ma har sun wuce da shi Abuja. To amma dai zance dai na gaskiya dai jami'an sun kama shi ne na ɗan wani lokaci kaɗan, amma kuma yanzu sun sake shi ba tare da wani dalili ko kuma hujja ba. Amma ko me kenan dai, Malam Jamilu, zuwa anjima za mu bincika mu ji dalilin da ya sa wato suka kama Ɗan Bello kuma da dalilin da ya sa suka sake shi.